Kwatsam sai aka tsinci ƙasar America tana so ta dawo ƙasar Afghanistan. Amma mutane bai san meye dalilin da yasa ƙasar America take so ta dawo ƙasar Afghanistan ba, bayan ita da kanta ta yi gudun hijira, ta kwashe tsummo karanta, kuma a ce ba kuma ma in ce bata samu kwashe tsummo karan nata ba, haka ta samu ta fece da ƙyar bayan share sama da shekara 20 ana fafatawa, inda dakarun musulunci na Afghanistan suka samu nasarar fatattakar sojojin American da kuma koransu lokaci ɗaya. Amma mutane da yawa suna tunanin cewa ƙasar American za ta dawo ko don wa'annan dukiyoyin nata da ta bari, wato motocinta na yaƙi, jiragenta da kuma kamfaninnika na satar mai da kuma tonan arzikin ƙasa wanda ta kafa, don shi take ƙoƙarin dawowa. Amma mutane da yawa ba san cewa ba dan shi ba ne. Duk da dai ƙasar Afghanistan din ta fito ta ce bata yadda ƙasar America ta dawo ba, kuma tana shirye ta yaƙe ta idan ta sake ta dawo. Wato already ma har ƙasar Afghanistan ta fara shirye-shiryen ƙara sojojinta da kuma ƙara bododinta da kuma ƙara ƙarfin sojojinta, na ƙoƙarin cewa ko da ƙasar America ta ce za ta shigo da ƙarfi, to ta tabbatar tana nan yadda take da, ba wai canjawa ta yi ba. Amma mutane da yawa suna ganin cewa don wa'annan dukiyoyin nata ne ko kuma don arzikin da take iba ƙasar Afghanistan ne. A'a, ba da haka ba ne ba. Idan ba ku manta ba, ƙasar Afghanistan tana bakin boda da ƙasar China. Afghanistan tana bakin boda da ƙasar China. Ita kuma America yanzu irin satar bayanan da take samu a Taiwan na ƙasar China kenan, wannan satan asiri da wannan leƙen asirin da take yi wa ƙasar China a Taiwan, yanzu ƙasar China duk ta gano hanyoyin, ta riga ta toshe shi. To yanzu kuma ƙasar America ba ta da wani information na ƙasar China ko kaɗan, kuma ƙasar China tana ta ƙoƙarin shirye-shiryen yaƙarta da kuma ƙera makamai da kuma jibge ta. Yanzu kuma ba inda ya rage mata irin fata garzaya ta dawo air base ɗinta na ƙasar, ta dawo air base ɗinta na ƙasar Afghanistan domin samun damar leƙen asiri ma ƙasar China kenan. Domin samun damar leƙen asirin ma ƙasar China, saboda lokacin da suka yi zama a wannan Afghanistan ɗin, sun samu nasarar leƙen asiri ba iya Afghanistan kaɗai ba, da dukkan ƙasashe makota, kuma sun samu leƙen asirin China fiye da yadda kuke tunani, fiye da na Taiwan. Daman kun san Taiwan tana ƙarƙashin China ne, suna boda, kuma dole China za ta zuba idonta sosai akan ƙasar Taiwan da kuma shiga da fita. To yanzu fa ƙasar America ba ta da wani bayanan sirri da ƙasar China, kuma ƙasar China a daidai lokacin da ƙasar China take ta ƙoƙarin yaƙarta, take ƙoƙarin shirye-shiryen yaƙarta, take ta ƙoƙarin mallakan makamai, musamman makamin nukiliya da sauran makaman da ba a ma san kalar su ba. To shi yasa ƙasar China take ƙoƙarin cewa ita ma ta zo ta tirke, duk da dai Taiwan ɗin ta ƙiwa, ta zo ta tirke sojojinta a ƙasar Afghanistan. Duk da dai ko da ƙasar America ɗin ta shiga ƙasar Afghanistan, ba wai za ta shiga dalilin yaƙi ba ne, sai dai kawai ta shiga dalilin ƙasar China. Amma kuma ku kanku kun san cewa ƙasar Afghanistan ba za ta yadda ba, kuma ba za ta bari ba, saboda a babbar abokiyar gaba ta ce. To yanzu dai wannan abin yana yi wa ƙasar China, ƙasar American ciwo, saboda ba ta da bayanan sirri, kuma ko da faɗa ya tashi ba ta da wata ƙasa wadda take kusa da China wajen fafatawa. Ita kuma ƙasar China tana da ƙasashe da yawa. A kwanakin baya na fito na yi bidiyo akan zaluncin da ake yi a Maiduguri, kuma kowa ya ja baki ya shiru. An samu wani matashi kuma shi ma ɗan cikin Maiduguri wanda ya fito ya yi ƙarin bayani akan bayanin da na yi, amma fa ta jawo masa matsala. Amma bari ku ji abin da ya faɗa.
Maganar da Ali Suwaga ya, ni ban ga laifi ko kuskure ɗaya a ciki ba. Idan ku akwai, nima ina kalubalantar duk wanda zai goyi bayan ƙarya. Jama'a, bari muku wata tambaya. 'Yan siyasan mu, musamman 'yan siyasan mu na arewa, duk wanda
Bayan matasin nan ya faɗi maganganu a kaina da kuma yin posting da kuma ƙara goya min baya da yayi. To a daidai wannan lokacin ya dinga fuskantar barazana da kuma kiran waya da kuma cewa ya sauke wannan bidiyon da ya yi, me yasa zai mara min baya. Har ta kai ta kawo dai aka fara yi masa barazana da za a zo a kama shi ko kuma za an san inda yake. Amma dai bari ku ji abin da ya fito kuma daga baya zo yi bidiyo a kai.
Jama'a, ina cikin barazanar 'yan uba da kuma waɗanda suna tunanin ba a faɗan gaskiya akan wani wadda suke ganin suna yin sa ko kuma suna son sa. Maganganu da Ali Suwaga ya fito ya yi, na yi bidiyo a kai, amma bidiyon tana so ta koma barazana. Bidiyon nan tana so ta koma siyasa. Na gode wa waɗanda suke kusa da ni, waɗanda suka bani
Bayan yayi wannan bidiyo, bayan yayi wancan bidiyon, haka ya fara fuskantar barazana na kiran waya ko kuma ya je ya sauke wannan bidiyon da ya yi a kaina, me yasa zai ɗaure min gindi, me yasa ba zai ɗaure wa gwamnatin Maiduguri gindi ba. Wato har ta kai ta kawo ana kiran sunansa. Kai, a taƙaice dai sai da ya amsa kira, wanda bayan amsa kiran da ya yi, bayan zama da aka je aka yi da shi, an kurara su sosai, kuma an masa barazana da rayuwarsa, an masa kuma barazana akan idan ya ƙara ga abin da zai same shi. Duk da dai ba shi ya gaya min ba, amma na samu bayanan sirri ta ƙarƙashin ƙasa da lokacin da aka kira shi da lokacin da aka je aka yi zama da shi.
Aka je aka yi zama da shi, da irin jan kunnen da aka mai, da kuma nuna cewa za a batar da shi idan ya sake yin irin wannan abubuwan, dole kuma ya je ya sauke bidiyo. To dai wannan bawan Allah ya sauke wannan bidiyon da yayi, kuma asali ma yanzu ya daina magana akan Maiduguri. Za ku ga gabaki ɗaya yanzu idan kuka je kuka duba shafin shi, babu wannan bidiyon da yayi a kaina, kuma ya riga ya sauke shi. Amma fa ku tabbatar da cewa ba wai yayi hakan ba ne dan karan kansa, saboda an tabbatar da cewa idan bai sauke wannan bidiyon ba, za a iya batar da shi ko kuma a je a rufe shi na har abada, wanda an je an zaunar da shi da ma'aikata, an nuna masa dukkanin irin hukuncin da za a yi mai. A taƙaice dai an kurara sa da kire samu Allah ya sa aka rabu da shi. Yana dawowa ya sauke wannan bidiyon, kuma ya ce ya daina bayani in dai akan Maiduguri ne, a wato akan irin zaluncin da ake yi a Maiduguri. Ya daina yin bayani saboda yana gudun rayuwarsa, kuma yana gudun abin da kaje kazo, inda aka tabbatar da kiransa kenan. To haka gabaki ɗaya suke. In dai ka tabbatar ka faɗi wani abin da ba gwamna ne yake so ba, ko kuma abin da ba maradansu ba, to za su turo su zo su kama ka, ko kuma su sa su sauke, ko kuma idan kana da gata ne za a saka ka sauke, in kuma baka da gata zuwa za a kama ka. To dai wannan bawan Allah yanzu ka je ka duba shafin shi, babu wannan bidiyon da yayi a kaina, babu wanda yake cewa ana mai barazana, babu su gaba ɗaya.
Kwana ba mu ci ba, mu tashi ba mu ci ba.
Shi Zulum ya ki taimakon ku?
Wallahi bai taimaka ba, saboda shekara ta 9 a garin Abuja.
Ke yar
Saboda shekara ta 9 a garin Abuja.
Ke yar Maiduguri a ina?
To alhamdulillah jama'a, na tabbatar da cewa kun ji irin kalamai da ta yi akan mai girma gwamnan jihar Borno. Babban ƙarya da ta yi shine ta ce ita tana da shekara 9 a garin Abuja, sannan gwamnan jihar Borno bai taimake ta ba. Shekara 9, gwamnan jihar Borno yana kan wannan karagar mulkin shekara 6, sai yanzu yake fuskantar ta shekara ta 7. Jama'a, ita da ta ce tana da shekara 9. Jama'a, in dai za mu ci gwagwarmayar mu ta gaskiya, sannan za mu kare muradan al'ummar mu, to ya
Amma wallahi Umar Waida, ban tabbatar da cewa kai ƙaton maƙaryaci ba ne. Ban tabbatar da cewa kai baka son gaskiya ba sai wannan karan wallahi. Ban tabbatar da cewa kai ƙungurmin munafiki ba ne sai wannan karan wallahi. Zunzurutun kai ƙaton munafiki ne, har ka ɗauko ka ce wai gwamna shekaransa 6, ita kuma ta ce shekaranta 9 a Abuja. To Boko Haram kuma shekarar ta nawa da zuwa? Ai abin da ya yi Kashim shi ya yi Zulum ai. Ai mu ba ma bambance mulkin SAS da mulkin Kashim da kuma mulkin Zulum. Kuma idan baka manta ba, shekara nawa da Boko Haram ta zo? Shekara nawa Boko Haram ta zo? Tun da shi Kashim din ya kasa, da shi ya zo ya mai da garuruwan su waɗannan 'yan gudun hijira da suka kwashe sama da shekara 6, shekara 9 a Abuja, ya mai da garuruwan su mane ga idan za su zauna. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa wa'annan masu bara akan titi din ba fa iya Abuja kaɗai suke ba fa. Idan ka je Kano akwai su, idan ka je Kebbi akwai su, idan ka je Enugu akwai su, in ka je Lagos akwai su. Kai, a arewacin Najeriya babu state ɗin da babu 'yan Maiduguri masu bara. Uwa uba, idan ka tsallake ka bar Najeriya, dan Allah ka je Chadi. Idan ka je Chadi, ai kai dan Chadi ne. Ka je N'Djamena, dan Allah dan Annabi ku kawo mana bidiyon yanda 'yan bara suke. Kai, ni zan kawo bidiyon yanda 'yan gudun hijira suke bara a titina na N'Djamena. Ka je ka gani. Ka je Abasha ka gani. Ka je Abasha ga 'yan Maiduguri masu bara akan titi fiye da na Abuja. Ka gane ko? Ka zo Nijar ka gani. Eh, kawai a ka je Cameroon ka gani. Kawai a dawo ma Chadi, N'Djamena, ka je ga 'yan gudun hijira wanda sun kai shekara 10, sun kai shekara tun farkon Boko Haram har ƙarshen Boko Haram, kuma har yanzu zuwa ake suna bara, har yanzu gudun hijira ake yi. Amma saboda zunzurutun baka tsoron Allah, wai ka ce gwamna shekarar 6, ita kuma ta ce shekarar ta 9. Tun da aka fara Boko Haram akwai wanda tun da aka kori garin su har yanzu ba su dawo ba. Asali inda ya rage din ma ƙara tayar da shi ake, kuma ana ƙara koran mutane suna ƙara komawa. Ba maganar wai a samu sauƙi a komawa fa, sai dai maganar abu ya ƙare a sake fita a bar Maidugurin. Amma saboda baka son gaskiya, ba za ka zo ka faɗi gaskiya ba. Ka ce ta yi wa gwamna sharri. Ba wani sharri ta yi, gaskiya ta faɗa. Ba a bata abinci, ga ta ta zo Abuja tana bara, tana yawo a titi, kuma yar Maiduguri ce. Kuma haka in ka je Kano zaka samu, in ka je Bauchi zaka samu, in ka je Jigawa zaka samu, ba garin da ba zaka samu ba. Kuma ka je cikin N'Djamena yanzu ka gani, babu layin da ba za ka samu yan bara yan Maiduguri, yan gudun hijira a cikin N'Djamena ba. Me yasa ba kwa faɗan gaskiya ne?